Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa cikin bidiyon namu na. Bidiyon mu na bidiyo ce za ta amsa tambayoyi da mutane suka yi kamar yadda na buƙata a wata bidiyo. Na ce kowa zai iya min duk wata tambaya da yake so, saboda zan haɗa tambayoyin sannan sai a yi bidiyo guda ɗaya za ta amsa wannan tambayoyi. So alhamdulillah, wannan bidiyo ce ta amsa wayannan tambayoyi naku gaba ɗaya. Daga cikin su za mu zaɓi tambayoyi masu amfani. Idan kuma akwai tambayoyi da suka yi kama da wani, za mu iya haɗa tambayoyi kamar guda biyu a ba su amsa guda ɗaya idan har tambayoyin sun yi kama da kuma wani abu makamancin haka. So ka siya cikin wannan bidiyo, in ko da baka yi tambaya ba, za ka iya samun tambayar da ta yi kama da abin da ke so ka tambaya ko wani abu ma da za ka iya karuwa da shi. Ba tare da ɓata mana lokaci ba, bari in je cikin bidiyon nan. So amma kamin nan mu je kai sai ga cikin tambayar namu, kamar yadda muka sani, duk wanda bai danna mana subscribe ba, a ƙarƙashin wannan bidiyo zai ga ta rubutu mai alama subscribe, sai danna mana. Idan kuma ba ne a cikin wannan channel din, wannan channel ma dora bidiyo akan abin da shafi technology da komai, da muna review na waya, muna review na duk wani abu na technology da ya fito, abin da ya shafi waya da computer da sauransu. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je tambaya ta fari. Shine a nan daga Zakariya Azza Zakariya sunan shi. So shi ba tambaya ba, ya ce merci beaucoup, kamar da yaren Faransa yayi, duk da dai ban san ma nan ba, amma ina tsammani kamar gaisuwa ne, don wani ya ce min kamar gaisuwa ne. To mun gode mu ma da merci beaucoup kai ma. So tambaya ta gaba kuma shine a nan mutane guda biyu ne, Hamis Ali da kuma na Inyas TV, suka ce masha Allah da sauransu. So mun gode mu ma, Allah ya bar zumunci. So abu na gaba kuma shine a nan tambaya daga gurin Malam Abdulkadir, ya ce salam Abba, muna godiya da wannan bidiyo, amma baka yi mana bayani akan iPhone 7 Plus ba. So tambaya ɗin a nan shine yana magana ne akan ba mu yi bidiyo akan wayar iPhone 7 ba. So wani lokaci, kamar yadda na sha bayani akan wayoyin iPhone ɗin, a irin popularity su ne a society mu. Na san mutane sun san Apple, sannan kuma duk wanda ka tambaya magana Apple ya san waya ce da suke da tsada da sauransu. So wayan nan yasa ba mu cika yin bidiyo ba. Idan kuka lura, muna yin bidiyoyi ne akan wayoyin da mun san mutane za su yi su, amma za a fara yin bidiyo akan wayoyin iPhone ɗin su ma gaba ɗayan su. Kamar yadda kalla, duk wanda suka bibiye channel ɗin, mun yi bidiyo akan iPhone 12 da aka fitar sabo, 11 ma shekarar ta wuce mun yi bidiyo akai da sauransu. Sai yanzu za ku iya samun bidiyo da muka yi akan iPhone 12. Sannan su ma wayan nan iPhone ɗin za mu zo mu yi bidiyo akan su idan har ta kama a yi bidiyo ɗin. So za ka samu bidiyo na iPhone ɗin a saman nan ko kuma a description a kasan bidiyon nan. So tambaya ta gaba a nan shine daga gurin Yahaya Rabiu Libya, daga Libya, ya ce salam, ya ce salam Taki Abba, ina maka fatan alheri. Tambaya ta a nan shine ina da waya Samsung Galaxy A21, ina so ka yi bayanin ta don ina in san girmanta, ina son in mallake ta, tana da giga 64. So tambayarsa a nan in kamar na fahimta kamar ban fahimta ba. Farko na ji kamar ya ce yana da waya Samsung Galaxy A21, sannan kuma daga baya ya ce yana so ya mallake ta mai 64. To ko ma yana da shi ko bai da shi dai, Samsung Galaxy A21s, mun yi magana akan A21, sannan kuma mun yi magana akan A20, sannan kuma mun yi bayani akan line up na bidiyoyin wayoyin Samsung Galaxy A gaba ɗaya. So idan har baka ga bidiyon ba, zan bar maka link a description nan, zaka ga inda aka rubuta Samsung Galaxy A series, sai ka duba ka danna ƙarƙashin link ɗin, zaka ka gaba ɗaya cikin bidiyo. Mutanen Libya, muna godiya da goyon baya. Na tabbata mutane da yawa daga cikin, kamar Libya na daga cikin irin ƙasar da daga Najeriya sai kuma Libya yawancin mabiyan mu a cikin wannan channel ɗin. So tambaya ta gaba kuma a nan shine ya ce masha Allah, daga gurin Muhammad Abdullahi. So ina tsammani shi ma kamar daga Libya ne ko Nijar, sunan kamar da Faransai aka rubuta. So ya ce masha Allah, tambaya ta a nan kamar subscriber da mutum yake ba su cimma mai ruwa ya kai. So ban fahimci abin da yake nufi ba, amma dai ina magana kamar yana magana akan subscribers ne. So subscriber, magana monetization nake tsammani yake magana akai. So subscriber mutum 1000 yake nema da kuma mutum da kuma abin nan public watch hours na YouTube, ma'ana awa 4,000. So ina tsammani na amsa wannan tambaya ka. Tambaya na gaba kuma shine daga gurin wani mai yin YouTube ne wanda yake da suna Africa Hausa TV, ya ce muna godiya Malam Abba. So ni ma na gode. Okay, so tambaya ta gaba kuma a nan shine daga gurin Tarihi Ibrahim, ya ce dan Allah yaushe za ka mana ci gaban bidiyon PayPal? So bidiyon PayPal ɗin a gaskiya na ga mutane da yawa sun yi ta maganganu akan bidiyon PayPal, sana tambaya yaushe za a karasa. So akwai dalilai da yawa da ya hana ni karasa bidiyon PayPal nan daga asalin su shafin PayPal ɗin. So tun daga na apply na verification na account da na buɗe, har yanzu wancan in ba su apply ba. So akwai wanda kuma PayPal da nake aiki da shi, shi kuma ban son yin bidiyon da shi, sannan da wasu dalilai da suka hana a yi bidiyon. So amma idan har komai da ya zan yi ƙoƙari a samu a yi bidiyon insha Allah. Sannan kuma tambaya daga gurin Hashim Ali ya ce, sannan kuma abu na gaba, Hashim Ali anan ya ce masha Allah. So mu mun gode, masha Allah. Kuma magana daga gurin wata baiwar Allah, Halima Muhammad, ta ce please a yi mana na Tecno Phantom 9. So a ƙarƙashin bidiyon da muka yi bayani akan da sharhin waya ta sabuwar waya ta Itel a A16 wanda muka yi bai daɗin nan ba, so shi take tambaya ya kamata a yi bidiyo akan Tecno Phantom 9. So Tecno Phantom 9 ba mu yi bidiyo a kai ba, so amma akwai bidiyon da muka yi da yake magana akan Tecno Phantom 10. Mun ɗan yi gajeriyar bayani akan Tecno Phantom 9. So ina ga zan bar muku link na wannan bidiyo in a ƙarƙashin description, sai ku je ku duba. So idan wani lokaci da muka mu yi bidiyo akan kowace waya da take duniyar nan, so idan muka mu yi bidiyo akai kullum, da wayar da suka wuce da wayar da suke ƙara zuwa yanzu, za mu iya yin kowane bidiyo, kowane rana mu yi bidiyo biyu ba tare da mun gama bayanai akan wayan da suke kasuwa ba. So wani lokaci aiki yana da wahala sosai, gashi kuma yanayi na mutanen da suke ciki yanzu. Okay, so tambaya na gaba kuma anan shine daga gurin Majid. Tambaya na gaba kuma anan shine daga gurin Majid Dan Mama. Majid Dan Mama ya ce muna godiya, amma ina so a mana bayani akan Huawei Y9a domin ina son in sayi wayar. Na gode, sai na ji amsa. So tun da wannan magana ba mai amsa ba, ban duba ba kuma ma sai yanzu ban duba ba. So yana tambaya akan cewa yana so, farko ya ce sun gode, sannan kuma mu mun gode, sannan kuma yana tambaya akan ya kamata a yi bayani akan wayoyin Huawei 9e domin yana so ya siya waya. So akwai wayoyin Huawei da yawa da ya kamata a yi magana akan su. So insha Allahu idan har abubuwa da daidaita min a nan, zan yi ƙoƙari in fara including nasu a cikin bidiyo da muke surusawa. Wayoyin ba iya wayoyin Huawei ba, akwai Huawei in kansu, akwai Xiaomi, akwai Poco da sauransu, irin wayoyi ta gefen China na. So wayoyin suna da kyau gefen China da kuma gefen India. So wayoyin suna da kyau sosai, sannan kuma sun ma fi wayoyin da muke da kyau a gaskiya, domin akwai abubuwa da dama, kyamarori masu kyau a jikin wannan waya, sannan kuma tsadan su dai ba su da tsada sosai wanda mutane ba za su iya saya ba. Abu na gaba kuma anan shine daga gurin Idris Muhammad, ya ce Abba, dan Allah ka yi mana bayani akan sabuwar wayar Infinix Note 8, na ga kwanan nan ta fita. Eh, tabbas haka ne, sabuwar wayar Note 8 kwanan nan ta fita, sannan kuma na yi bidiyo a kanta. Idan ba ga bidiyon ba, zan iya barin maka link shi kuma a cikin wannan channel din, ko kuma ka duba cikin bidiyon mu na channel din, za ka samu an yi bayani akan wannan abu. Sannan kuma abu na gaba shine anan daga gurin Lukman. So ya ce nice. To Lukman, mun gode. Sannan kuma akwai Abdul Fasaha TV, ya ce good shi ma. To mun gode mu ma Abdul Fasaha. Na gaba kuma anan shine daga gurin M Sani TV channel. So M Sani TV channel mun yi bayani ne akan sabuwar abun jin waƙa na kunne iPod 30. So shine yazo yake magana akan cewa salam, ina so in saya, ya zan yi? So abin da zaka shine idan har kana buƙatar irin wannan in zaka iya samun number ta WhatsApp a ƙarƙashin description, ko kuma a cikin channel namu akwai inda zaka samu number WhatsApp, sai kamar magana zaka iya samu a nan, za a iya saya a tura maka idan har kana cikin Najeriya ne baka yi nisa ba. Sannan kuma abu na gaba shi daga gurin Usman Fasaha TV, ya ce salam, fatan alheri Abba. Malam Usman, na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma abu na gaba na shida daga gurin Idris Muhammad kuma ya ce masha Allah, ka yi mana bayani akan sabuwar wayar Infinix Note 8. So shi ma duka wannan tambaya ɗaya ne, kamar da na yi mana, za a samu sabuwar wayar Note 8, mun yi bidiyo a kanta, za ku samu link nata a ƙarƙashi ko kuma a sabon a cikin bidiyoyin da muke cikin channel. Tambaya na gaba na shine daga gurin Bare a Gandhi City, ya ce salam Abba, gaskiya kana ƙoƙari, wannan bayani naka ba kowa zai fahimta ba sai wanda ya san waya. So ina tunanin kuma ba haka ba ne, so amma ba damuwa, insha Allah za mu gyara. Yana magana ne akan bidiyo da muka yi na wanda ke bayani akan ko kun san me yasa wayoyi suke ƙara tsada. So in ban manta ba, cikin bidiyon na yi bayani akan irin dalilai da wayoyi suke tsada, irin na fari irin processor da ake sayar musu daga wani kamfani, girman storage, sannan kuma da sauran cost na sayar da waya da sauransu, da kuma yadda komai yake karuwa a duniya. Sai ina kuma ina gani kuma kaman kowa zai iya fahimta. So amma ba damuwa, insha Allah za a gyara, za a yi yanda kowa zai fahimta. So tambaya ta gaba a nan daga gurin Sa'ada Haruna, yace salam, sannu da ƙoƙari, ga tambaya ta, ina son in sayi wayar Samsung sabuwa, amma inda ake samun matsalar, idan sabuwar wayar Samsung ta fito ta farko, idan ka saye ta ta farkon, sai ka koma ka saya irin ta, ka tarar ba ta da inganci kamar ta farkon. Ina so ka yi bayani akan yadda zan san mai inganci asalinta farko.
So idan na fahimci abin da yake sai faɗa anan shine, kamar idan ka je ka siya wayar Samsung yau, sannan kuma irin ta fita yau, sannan nan da kwana sati 2 ko wata haka ka koma, za ka samu babu ita asalin na farkon. So ba san dalilin da ya sa hakan ba. So amma ni ban taɓa yi hakan, bai taɓa faruwa da ni ba. So amma watakila a inda yake ne matsalar daga masu yadda waya a gurin garin da kake ne ko wani abu makamanci haka. So kullum akwai option na siyan wayoyi, idan bai ma ba za ka iya siyan waya online da sauransu. So wannan dalilai ya sa ma wayoyin online din suke kara amfani, sayar da abubuwa online suke da kara muhimmanci, kullum suke kara girma. So amma wani lokacin a gaskiya za ka iya zuwa ka siya waya yau, gobe kuma sai ka koma ka samu wayar babu ita sai kofinta. Wannan a da kenan. Amma a yanzu da wuya ka samu irin manyan wayoyin nan ka samu ana yin kofin su, har kofin sun suna shiga gari ana sayar da kofin din a matsayin mai kyau inda wuya, sai dai idan har kai kanka baka san wayan Samsung din ba. Na gaba nan daga gurin Awaisu Adam ya ce, don Allah tambaya ta, lokacin da Hot 8, Infinix Hot 8 ta fita 36,000 ce, don Allah yanzu nawa ce a kasuwa? So a gaskiya ban san Infinix Hot 8 nawa ne yanzu a kasuwa ba. So amma don bana sayar da waya, amma barin duba idan muka samu, watakila bare wuci irin 36, to watakila za ta iya kai 40 ko wani abu makamanci haka a kuɗin Najeriya yanzu. Bari dai mu duba mu kalla zai iya kai nawa ne yanzu haka a Najeriya. Amma dai da na canka wannan waya a Jumia za ka iya samun ta akan 43,000. So dama yawanci tazarar wayoyin ba su da nisa sosai ko da sun kwana 2 in a kasuwa. Sannan kuma abin tambaya da gaba nan shine daga gurin Umar Alhaji Mala. So wannan yana daga cikin waɗanda kullum suke mana comment da kuma suke like na bidiyon mu, suke ganin bidiyon mu a koda yaushe. So muna godiya, Allah ya bar zumunci. Umar Alhaji Mala ya ce, dan Allah wani irin Samsung ne zan samu akan naira 40,000? So Samsung za ka samu akan naira 40,000 a gaskiya ba dai sabo ba kam. So ko da daga jerin wayoyinsu na A series da F da sauransu waɗanda ba su da tsada sosai in su ma a yanzu akwai wanda suka kai irin har naira 120,000, irin su A51, A71 da sauransu. So wai da zaka iya samu yanzu na Samsung na 40,000, to da fari anan ba sabo ba ne. Sannan kuma ko da irin a gurin siyarwa da suke sayar da second hand waya in ma, in dai 40,000 yanzu misali na ka sai A51 na 40,000, za ka samu dole sai glass ta sake ko kuma wayar ta ji jiki sosai da sauransu. Akalla dai za ka iya ajiye ko 70,000 ko 80 domin kaɗan samu. Za ka iya samu irin su A20, irin su A21 akan naira 80,000 ne ko 70 nake tsammani sabbin su. So amma 40,000 kam zai yi wuya gaskiya, sai dai kuma idan aka koma Tecno ko Infinix na ka iya samun waya akan naira 40,000. Tambaya ta gaba nan shine daga gurin Africa TV Hausa. Ta gaba nan daga Africa TV Hausa ya ce, muna godiya sosai oga, amma sharhi akan Xiaomi da Redmi Note 8. So kamar da na faɗa, na yi bayani na ce za mu yi ƙoƙari a fara yin bidiyo akan wannan wayoyin Xiaomi, Xiaomi da sauransu nan. So duka za mu yi bidiyo a kansu insha Allah idan muka samu damar yin haka. Sannan kuma daga gurin Umar Alhaji Mala ya sake cewa, dan Allah ina son na sayi Samsung S7 ko S7 Edge, dan Allah ina so a bani shawara a kansu. So Samsung S7 da S7 Edge kamar yaya da kani ne. Misali yanzu kamar Tecno ne da suke ce Tecno maybe kamar 16, kamar 16 Pro, kamar 16 Premier da sauransu. So haka shi ma wannan ne. So akwai wayansu features da shi S7 yake da shi wanda S7 Edge bai, wanda S7 Edge yake da shi wanda S7 bai da shi. So wannan dalili yasa suka bambanta. So na yi aiki da S7 Edge, ina da ita har yanzu, sannan kuma na yi aiki da S7 kuma yana da ita har yanzu. Sannan kuma ita ba ta da curve kamar yadda S7 Edge yake da shi. So daga kan S7 Edge idan ka duba wani Samsung da suke da HH duka za ka samu a gefen su akwai curve haka. Kuma wannan ma ina ga shine kawai physical a bambanci, ma'ana irin bambanci za ka iya gani da ido a tsakanin su. Sauran kawai irin bambanci ne daga ciki, storage da sauran abubuwa makamanci haka. Sannan kuma tambaya ta gaba daga gurin Tarih Ibrahim ya ce, PayPal muna kara tuna maka. PayPal ban manta ba nima. Dan tambaya ta gaba daga gurin Husaini Mari ya ce, salam, Allah ya kara basira, ina so a mun bayani kan Infinix Hot 9 oga. So kamar mun yi bambanta ba, ya kamata a ce mun yi video akan Infinix Hot 9. Ko da mun yi video akan Infinix Hot 9 ba, zan iya tuna mun yi video akan Infinix Hot 9 Play, wanda kuma Hot 9 Play yana daga cikin wayoyi masu kyau daga Infinix. Sannan kuma kamar zan ce Dan uwa ne ga shi Hot 9 da kake magana akai. So zaka iya cikin na bidiyon din a bidiyoyin mu, zaka samu mun yi bayani akan shi. Wannan kuma yana ga yana da 2 gig RAM ne kuma da kuma 32 gig ne ko 16 gig, wani abu makamanci haka. So tambaya daga kuma shine daga gurin Blacky Tech, ya ce nice, ba tambaya ba ce wannan. Sannan kuma Na Kowa TV, ina ganin comment naka a kullum, na gode. Sannan kuma daga tambaya ta gaba shine anan daga gurin Sa'idu Abdulmalik, ya ce waya ta yi kyau, wayar tana da eSIM facility ne? So mun yi bayani akan bayani mun so a bidiyon mu da ya bayani akan sabuwar wayar Infinix Note 8, shine yake tambaya shin wayar tana da eSIM facility ne? So wannan waya bata da eSIM facility kamar yadda muke expecting. Sauran wayoyin Infinix ko Tecno duka ba su da eSIM capability, mana ba su da eSIM a jikinsu, wanda kuma har yanzu ba su fara yin waya da suke da eSIM ba. So kamar yadda na faɗa a video da na bayani akan eSIM, iyakacin wayoyin da suke zuwa da eSIM a yanzu haka daga kamfanin Google shine Google Pixel, daga kan Google Pixel 2, 3 har 4 har 5, yanzu duka suna da shi. Sannan kuma abun nan kamfanin Samsung wasu daga cikin wayoyinsu, kuma kamfanin Apple daga kan iPhone 10, so duka suna supporting na eSIM da sauransu. Amma oda irin Tecno, Infinix, Itel da sauransu duka har yanzu ba su kai masa yin eSIM ba. Kuma tambayar da ƙarshen daga gurin Usmaniya TV ce salam Malam Abba, dan Allah ina son a tallata man channel ina. So mutane da yawa sun sha min magana akan tallata channel da kuma a musu promoting na channel nasu da sauransu. So akwai dalilai da yasa har yanzu ban fara wannan tallata channel din kamar yadda kowa yake yi ba. So daga cikin wannan dalilai din kuma shine ina so a yi building na community da irin akwai mutanen da yau idan muka ce musu da Allah ga yan uwa, ga channel namu na wannan dan uwa, a taimaka masa subscribing, muna so su yi ƙoƙari su je su yi subscribing din. Baya situation da zaka yi tara mutane, ma'ana ka tara subscriber a channel, a duk lokacin da ka roke su ma wani abu ba su ba. So muna ƙoƙari mu ba ku iya abin da za mu iya, haka kuma muke fata kuma za ku iya taimaka mana domin mu samu yan uwa a ci gaba, duka yan uwan mu ne Hausawa da sauransu. So wayannan dalilai. Sannan kuma akwai shirye-shirye da nake wanda idan har lokaci yayi nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu fara tallata channel a cikin wannan channel namu. So muna so mu samu subscribers akalla 5,000 mu ma kamin ƙarshen wannan shekara, domin mu ma a samu mu fara tallata channel baya ga idan channel namu ta kai monetization da sauransu. Daga ƙarshe ina gode wa duk wani wanda yake mana comment, like na video mu da sauransu da sharing, musamman ma wanda suke mana comment. Na tabbata bayan da mutum ya yi comment bai tare da ya ga video ba, ko mutum ya liking ba tare da ya ga video ba. So wanda suke ƙoƙari su zauna su ga bidiyoyin mu, su yi comment, su yi tambaya da sauransu, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Sannan kuma kwanan nan akwai abubuwa da dama da muke shiryawa wanda muke so za su zo cikin channel ɗin nan, wanda muke so za a yi abubuwa da dama wanda za su amfane ku gaba ɗaya masu kallon mu. Sannan akwai dai abubuwa da baran faɗa yanzu ba, so ku sai akwai kwanan nan akwai abubuwa da dama za su so. Akwai program da muke so a fara yi a cikin wannan channel din wanda zai dinga wayarwa mutane kai akan abubuwa da dama. So ina fata za ku saya ku danna subscribe, sannan kuma ku yi liking na bidiyo, sharing na bidiyo, kalla bidiyo daga farko har ƙarshe. Sannan sai mun haɗa bidiyo na gaba. Kada ka manta, suna na Abba, sai mun haɗa bidiyo na gaba. A gode.